Littafin Matan Alhazai kashi na huɗu. Haka Alhaji Hamisu yake tura ma Hajiya Batul zalmaloninsa a ƙasanta, haka yake buga mata gwatso, ita kuma sai raki. Gata da sha'awa, gata da raki, gata da naci, gata kuma da rashin dauriya yadda shi mijin nata yake so. Amma fa ba laifi ba, don gaskiya Hajiya Batul akwai dauriya sosai, saboda Hajiya Batul ta ɗauki Alhaji Hamisu tun suna 'yan samarinsu shekara 20 kenan baya. Shi kansa yana jinjina mata sosai da irin inda take ba sa ƙoƙari da kuma himma. Sannan kuma ko a da can baya ma ba ta wani nuna ƙorafi sosai. Alhaji Hamisu yakan iya hawa kan Hajiya Batul ya yi mata ruwa guda biyar zuwa shida ma a dare ɗaya. Yakan iya zuwa mata babu adadi a dare tun daga ƙarfe 8 ko 9 zuwa asuba. Yakan zuwa mata sau biyar sama da haka, sannan yakan iya sa mata ruwa ya kai sau biyar. Kuma da zaran ya manne mata yana kara mata gwatso, tana iya ɗaukansa duk wani jarabansa da wani sha'awansa da zai taso tana ɗauka. To amma yanzu ko dan an ɗan ja baya ne da ɗan ƙuruciya, shi ya sa Hajiya Batul take ɗan yawan ƙorafi, to sai Allah. Amma dai babu laifi. Hajiya Batul ta ce, "Amma dai Alhaji ka san dai iya dai ƙoƙari da ina yi ko?" A gaskiya ƙoƙari kan fa kina yi fa, gaskiya sosai ma ni na shina ai. To amma yanzu ai dan ɗan ƙara kaɗan ai ko? Dan Allah Alhaji ni dai ka ɗaga ni yanzu. Wallahi ba ka san yadda nake ji ba ne. Ai kai ma ka san dauriya kan na yi ai. Ya kamata dai gaskiya a ɗaga ni shikenan. To yanzu a ɗan tsotse min shi mana. Shikenan. Wannan kan ai ba wani abu ba ne. Amma dai ba ƙasa na ba. To ƙasan naki menene? To shikenan. Ina ce damuwanki dai kada in saka miki fen na ne. Amma ai zan iya saka hannuna ko? Gaskiya ni wallahi ka bar ni haka. Shikenan na ji. Ai bata ankara ba ko sai ji tayi ya koma. Yana komawa kuwa ya cika mata ƙasan maranta dam. Shi bai sama ba sannan kuma shi bai ƙasa ba. Ta wani zaro idanuwa ta ce, "Alhaji dan Allah, wallahi zan ma kuka Alhaji. Dan Allah Alhaji ka cire. Alhaji dan Allah ka cire. Wallahi tallahi na fara jin wani kala." Shikenan na ji zan cire. Amma a daina kallo na. Alhaji wallahi ni ban yarda ba. Wallahi wayo za ka min, dan Allah Alhaji ka cire. Dan Allah Alhaji zan cire ai na ce miki amma dai a daina kallo na. Shikenan. Haka Hajiya Batul ta kulle idanuwanta. Ai ko tana kullewa. Alhaji Hamisu da yayi wani sama yayi ƙasa ta ce, "Wayyo Allah na," haɗa bakinsu yayi waje ɗaya. Allah sarki wannan kenan. Alhaji Ashiru, Alhaji Ashiru na Shamsi kenan. Wani kan har yanzu lokacin da za a bani alƙawarina bai cika ba ne? Kai Alhaji kai dai wallahi kai ba, kai ka Alhaji ba ka mantuwa ne? A'a, ya ko zan manta bayan kuma an riga an sa min zuma a bakina. Ai ke ma kin san ba yadda za a yi na manta. To ai Alhaji ai yau ne muka yi da kai ai. Sannan kuma ai akwai sauran mintunoni, mintunoni dan Allah kin ga tun da wannan dokan ɗin ba dokan Allah ba ne. Ya kamata ace wannan mintunonin ɗin an cire min shi kawai, kawai dan Allah ni dai a bani hakkina gaskiya. A bani alƙawarina tun da dai an riga an min alƙawari shikenan. Yanzu ya kake so a yi? Yauwa 'yar gari yanzu ina so daga nan sai hotel kawai. Mu je a bani alƙawarina shikenan. Ni kuma ina alƙawarina. Alƙawarinki na me kenan? Ina gani kamar duk wani alƙawarin da muka yi da ke babu wanda ban cika miki ba. A'a Alhaji, gaskiya Alhaji Ashiru ina da alƙawari a kanka guda ɗaya wanda baka cika min shi ba. Menene? Maganan canza min waya mana. Mun yi da kai akwai wayan da na kalla 550,000 akan zan ba da nawa za a cika min canja waya. Ok, na manta ma wallahi gaba ɗaya. To ai da kin gaya min da wuri ma da tun kafin ma mu wuce hotel ɗin da mun canza wayan ɗin. To amma yanzu tun da gaskiya ina hannu mu wuce hotel ɗin mu je mu gama abin da za mu yi. Idan muna dawowa sai a ratse sai a canja waya. Wannan ai mai sauƙi ne.
Shikenan Alhaji, babu damuwa. Alhaji Ashiru da Shamsinsa haka suka wuce hotel abinsu kai tsaye. Suna shiga hotel ɗin kuwa komai already an riga an shirya musu saboda Alhaji Ashiru ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. Akwai kuɗi sannan kuma akwai alfarma. Ɗan kasuwa ne shahararre sosai matuƙa gaya. Suna isa ko suka kulle ƙofar hotel ɗin, suka ajiye kayansu a gefe. Ai kuwa Alhaji Ashiru ya ce, "Gaskiya ne, wallahi sai ina gani kamar lokacin nan ba zai zo ba." Ta ce, "Haba Alhaji, kai ma ka san ai lokaci kan zai zo ai." A hankali Alhaji ya matso yana kusan gogan jikin bebin nasa, wato Shamsiyya kenan. Ya ce, "Kai, irin wannan ƙamshin turare haka." Ta ce, "Alhaji, za ka fara ko?" "Ba farawa zan yi ba wallahi." Hannunsa ya ɗauka ya ɗaura a kan breast ɗinta, wato kan nonuwanta kenan. Ya ce, "Duk wannan tulin nonuwa haka bai miki yawa ba? Ko dai za ki kawo in rage miki su ne?" Ta ce, "Ai da ace ana bayarwa, kai ma ka san da na baka ai ka rage min su. To amma kai kuma kana namiji kai nono, ai ka zama abin tsokana kenan. Eh, ni in dai akan ki za a tsokane ni, ai baran damu ba. A'a, ni ma bana so a tsokane ka a sa maka ido." A hankali ya ɗan fara zuge zip ɗin rigan nonon nata saboda rigan ɗin yana da wani zip ne ta gaba ba wai ta baya ba, sabon salo kenan. Yana zugewa ko ilahirin ƙirjinta ya bayyana. Sannan ga rigan nonon nata ɗin shi ma tamkar babu shi saboda wani raga-raga ne. Kana buɗe riganta na ainihi da yake waje, za ka kalli tsala-tsalan nonuwanta suna nan a bayyane. Kawai dai an tokare su ne dai da ɗan wani abu amma ba wai an tare su yadda mutum ba zai gansu ba. Ga sunan farare sol, ga sunan ƴan mulmulallu kaman ball kawai, kaman dai a ce two ball. Ga sunan suna mulmule irin kalan nonon nan ne mai ƙoƙo hakan nan, wanda idan mutum ya sha hannunsa a kai zai ji ya wani bajewa hakan nan. Wannan shine kalan nonon Shamsiyya kenan, wato Shamsiyyan Ashiru. A hankali Alhaji ya ce, "Wow, irin wannan nono haka gaskiya, wallahi kamar wanda ban taɓa ganin su ba. Gani ne sun ƙara sauya mini." Ta ce, "Kai dai Alhaji ka faɗa gaskiya dai, ka faɗa gaskiya na ɗaure." "Allah ba haka ba ne, ke ma kin san ai inda ace na taɓa ganin irin shi ko in ce na saba ganin irin shi, ai da zan yi magana in ce kai irin wannan nono. Amma wallahi ni in ban da ke ma, ni ban ga wata mace mai kalan wannan nonon ba." Kai dai ka gama cikon bakinka da zaƙin bakinka dai, za ka san da shi. Ba haka ba ne. Kina nufin duk abin da na faɗa kenan ba gaskiya ba ne? Ƙarisa zare mata wannan breast ɗin yayi, ya yadda shi a gefe. Me ko zai bayyana? Ai ilahirin tantsa-tantsan nonuwanta ne suka bayyana. Alhaji Ashiru ya ce, "Wow, wayyo Allahna." Ai bai san lokacin da a take hannunsa suka je kan wannan dukiyan fulanin nata ba. Ya matse su, ta ce, "Wayyo Allahna. Ah, wayyo, wayyo Allah, kash, ash, wayyo, wayyo, wayyo Allahna, ah, kash, wayyo, ah, Alhaji, Alhaji Ashiru, wayyo Allahna, ah, wayyo Allahna." Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji Bello kuwa da shi da Hali, wato Halimatu kenan, Hali Baby. Alhaji Bello ya ce, "Wai ni kan har yanzu ba za ka yi abin da ya kamata ba ne?" "Kamar me kenan?" "A'a, maganan zuwan mu mana Turai. Ba mun yi da kai akan cewa za mu je Turai ba, za mu je mu huta ba?" "Eh, za mu je Turai mana mu je mu huta. Amma kuma kin san ai kuma komai yana tafiya ne akan tsari. Kin san maganan kamfanina ne. Wallahi mutanen kamfanin nawa ne yanzu sai a hankali. Na rasa gane musu me damuwansu ne. Abubuwan da suke min gaskiya ba sa min kyautawa ne gaba ɗaya. Wallahi in gaya miki wasu kuɗaɗe ne masu nauyi wanda suka ɗan shiga wani lungu hakan nan, kin gane?
To shine nake faman so in zaƙulo su. Yanzu dai na fara samun kan zaren ɗin. To gaskiya mutane ba amana. Wai mutum a ɗauko ka za ka ci arziki amma kuma kai ne kake fama ka tauye mutum. Ɗan adam kenan. Ɗan adam kayan Allah. To amma dai ka san dai wannan matsalar ɗin ba shine zai sa ka kasa bani lokacina ba ko? A'a, lokacin ki ai daban ai. Hajiya ta hali. To Alhaji Bello, ai da sai in ce to laifin wani kenan ya shafi wani? A'a, ba haka ba ne. Ni na isa? Ai ban isa ba ai. Suna magana suna ƙare ma kansu kallo saboda kowanne a cikinsu sha'awan ɗan uwansa yake ji. Kawai dai ana basarwa ne, ana so ɗaya ya fara kai hari. Ta ce to yanzu kan kana jira ne in fara taɓa ka ne kafin nan ka yi abin da ya kamata? Za ka ja min aji kenan. Ni na isa in ja miki aji? A'a, ni wallahi ba nufi na ba kenan. To amma menene haka? Shi kenan na ji. Na fara taɓa ki shi kenan. Ta ce eh, gaskiya dai ina mace kuma a ce ni ce zan fara taɓa ka, kai ma ka san ai bai yi ba ai. Kawai dai ka fara ni kuma sai in baka haɗin kai. Oh, mata kenan. Wato ku dai in kuna son abu, za ku yadda duk mutum zai samu daman yi. Amma idan ba kwa so kuma, mutum zai gane kuransa, zai gane cewa ba shi da wayo. Kai ma ka shina ai. Ya kamata kowace mace a duniya ta zama mai aji. Ba wai kawai ta dinga zama hakan nan ba wani aji ba. Gaskiya ne, ai na ga hakan. Alhaji Bello ɗago ta yayi, ya miƙar da ita tsaye. Hannunsa ya sa ta bayanta, bai zamar da hannunsa kan ko'ina ba sai kan bambam nata, wato kan ɗuwaiwayenta. Haka yake shafa mata tudun ɗuwaiwayenta nan wanda already ɗuwawun nan sai rawa yake tamkar wani mazari. Haka yake shafawa. Da hannunsa ya je kan ɗuwaiwayenta yana shafawa. Bai ɗauki lokaci mai yawa yana shafawa ba. Ai kuwa Hali ta ji wani yanayi, ta ji wani sanyi a cikin zuciyarta. Ji ta yi kawai tamkar ta tsaga jikin Alhaji Bello ta shige saboda yadda yake ba ta capacity daɗi. Take jin ina ma, ina ma, ina ma kawai kar ma ya bar jikinta. Ita ma kar ta bar jikinsa. Ina ma su kasance a haka kowanne ya dinga romantic na ɗan uwansa. Haka take ji a cikin zuciyarta. Ba ta so Alhaji Bello ya rabu da ita. Alhaji Bello da ya fahimci hakan ɗin, ai kuwa sai ƙara romantic ɗinta yake. A hankali hankali yake wasa da ilahirin ɗuwaiwayenta. Daga bisani dawo da hannunsa ya yi setin ƙasanta, ya fara wasa da ɗan kan maranta. Haka yake shafa mata kan maranta har hannunsa ya zame ya tafi ƙasanta. Ai kuwa yana zuwa ƙasanta bai tsaya wata wata ba, ya ɗaura hannunsa a kan ɗan dabinonta yana wasa da ilahirin ɗan dabinonta. Tana wani ninninshe idanuwanta, tana wani shishiɗewa, tana ƙara shigewa jikinsa saboda yadda take ji yana wasa da ilahirin duka wani sassan jikinta wanda duk wata mace a duniya duk inda aka ce hannun ɗa namiji ya je mata wannan wuraren ɗin, sai ta ji wani canjin yanayi, sai ta ji ina ma, ina ma ita ce ko kuma ba ita ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Ibrahim kuwa da Hajiya Zainab ta ce wai ni kan a haka za ka min abin da nake da buƙata ne? Kai ma ka san dai a abun da nake da buƙata ba abun da ka jiƙa ko? Ibrahim ya ce Hajiya kar ki damu, ai yanzu kenan aka fara. Saboda haka ki sa ranki a inuwa. Ba abun da ba zan yi miki ba. Ke kin shina tun da na amsa cewa zan biya miki buƙatanki, to kawai ki sa ranki a inuwa. Kin ji ko Hajiya Juna? Ba abun da ba zan yi miki ba. Ajiyan zuciya Hajiya Zainab ta sauke ta ce to shikenan ba komai. Ni dai ina jira, ina jira na kalla abun da zai faru. Hajiya kenan. Na gaya miki ai ki sa ranki a inuwa. Ba abun da ba zan yi miki ba. Kin ji ko Hajiya? In sha Allahu ai na riga na yi niyyar cewa zan yi miki komai ko? Ta ce to shikenan babu komai. Ƙara shigewa jikinta yayi.
Yana ƙara shigewa jikinta, yana ƙara matse ta a jikinsa. Ai ji ta yi gaba ɗaya ƙafafuwanta ma ba zai ma iya ɗaukan ta ba saboda yadda take jin shi a jikinta. Ta ce, "Zan faɗi, zan faɗi Ibrahim, zan faɗi." "Za ki faɗi, me ya faru?" Ta ce, "Wallahi ƙafana rawa yake yi." "Ok, to na gane matsalan ɗin. Na gane, na gane ina matsalan ya je." Ai a hankali ya taimaka mata. Bai zame da ita ko ina ba sai kan katifa. A nan ya dire ta, ya kwantar da ita, rumfa ya yi mata. Ta ce to, ta ce to, ta ina za a fara? Wannan aikina ne. Ni za ki bari ki kalla ta ina zan fara. Ta ce to, shi kenan, na yi shiru. Na yi shiru da bakina. Wai yaro ya kalla bulala ya ce na yi shiru. Dawo da bakinsa ya yi ƙasa yana wasa da ilahirin kan tsinin nonon da bakinsa. Haka yake tsotson wannan tsinin nonon nata. Yana tsotsa yana ɗan ciza a hankali. Ta yi ta ce wayyo, ah, ah, wayyo, wayyo Allahna, ah, wayyo, wayyo don Allah a hankali, a hankali don Allah, a hankali, ina ruwanki, ki barni nayi abin da nake so mana. Don Allah wallahi daɗin ne ya yi yawa. Wallahi zan iya suma a nan. To ki suma mana. Ai ni haka nake so ai ki suma. Don Allah dai kar ka sumar da ni. Wallahi don Allah, don Allah a hankali. Haka yake tsotsa mata kan nononta. Yana ta tsotsa, yana tsotsa, yana wani ɗan ciccizawa. Sai ya hura ta ce wayyo Allahna, wayyo Allahna. Bakinsu ya haɗe waje ɗaya. Yana tsotse mata wannan bakin nata mai shegen tsiwon tsiyan ɗin. Haka yake tsotse mata. Sannan kuma hannunsa yana ƙasanta, yana kan maranta, yana ɗan wasa da ilahirin gashin da yake kan maranta. Sai ya ɗan ja gashin kan maranta sai ta ce wayyo wallahi zafi, don Allah ni bana son mugunta wallahi. Don Allah ka min a hankali. Hawa kanta ya yi, ya danne ta, ya matse ta, ya riƙe ta gam-gam. Shi bai abin da ya kamata ba sannan bai sa mata abubuwan da take da buƙata ba. Kawai dai jikinsu ya haɗe waje ɗaya ya riƙe ya matse. Ta ce wayyo Allahna, wayyo wannan kuma wani irin sabon salo ne wanda ni kaina ban san shi ba. Ashe so nake yi tukunna ki ji ni, ki ji nauyina sannan kuma ki ji ƙwarina kafin nan na yi abin da ya kamata. Ta ce don Allah, don Allah, don Allah ni wallahi ka sake ni. Sake tan kuwa ya yi, ya dawo da bakinsa saitin ƙasanta. Haba, yana ganin ƙwaryan ƙasan gindinta yana wani mol, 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 mol. A take kuwa ya ɗauki hannunsa wato manuniya ya zura. Yana zurawa ta ce wayyo Allahna, wayyo Allahna, wayyo zai kashe ni. Wayyo Allahna, wayyo zai kashe ni. Don Allah a kawo min ɗauki. Wayyo Allahna, wallahi kashe ni zai yi. Wayyo Allahna. Ah, wayyo Allah. Ah, wayyo ni Hajiya Zainab. Wayyo ni Hajiya Zainab, Ibrahim zai kashe ni. Wayyo Allahna. Ah, ah, wayyo Allahna. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma masoya, ko in ce mata iyayenmu, muna muku tallan maganinmu wato kala uku kamar dai yadda in ke ta faɗa muku a ko da yaushe. Akwai maganin nono, idan nononki ya zube akwai maganin da za ki sha nononki zai dawo ya tsaya. In kuma bai zube ba to akwai maganin da za a baki wanda nononki ba zai zube da wuri ba. Za ki jima kina haihuwa 'ya'ya biyar, shida, bakwai amma nononki yana tsaye. Sannan kuma akwai maganin ni'ima wanda duk macen da take amfani da wannan maganin ni'iman ɗin to fa ita ma ƙasanta zai yi daɗi. Sannan mijinta a ko da yaushe ya dinga jin ta a matsayin budurwa. Yana shiganta da ƙyar, yana jin daɗi, yana cewa wance, wance kullum wallahi ke yarinya ce. Allah ya miki albarka, kaza, kaza, kaza. Wa ya mutu ya dawo. Sannan akwai maganin ɗuwaiwaya.
Idan ɗuwawunki baya rawa, baya rawa, yana jijjigawa, yana ɗaukan hankalin maigida, to akwai magani Hajiya ta. Ki yi amfani da maganin nan saboda ɗaukan hankalin mijinki. Ya zamana mijinki yana tafin hannunki, za ki ji ana cewa ta masa asiri ne wannan kaza kaza.